Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. A jamhuriyar Nijar yanzu haka ƙasashen Turai sun fara aikin tattara mutanensu a filin sauka da tashin jiragen saman birnin Yamai kafin fara kwashe su zuwa gida. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'amura ke ci gaba da yin tsami tun lokacin da sojoji suka sanar da hamɓar gwamnatin dimokuraɗiyya da ke ƙarƙashin jagorancin shugaba Bazoum Muhammad. To domin jin halin da ake ciki game da aikin kwashe turawan daga Yamai, yanzu haka ina tare ne da abokin aiki na Abdulkarim Ibrahim Shikal. Abdulkarim, wani hali ake ciki?
To, bayanan da muka tattara na nuni da cewa tun da sanyin safiyar yau Talata ne aka fara aikin kwashe turawan daga gidajensu da kuma wuraren ayyukansu zuwa filin sauka da tashin jiragen sama da ke birnin Yamai. Kuma mafi yawan turawan 'yan asalin ƙasashen Faransa, Italiya da kuma Jamus ne aka fi tantancewa. Ana kawo waɗannan turawa a filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Yamai ne ta hanyar amfani da motoci, mafi yawansu na ofisoshin jakadancin ƙasashensu ko kuma na ƙungiyoyi da hukumomin da suke yi wa aiki a cikin ƙasar ta Niger.
To Abdulkarim, to yaya za a bayyana dalilin wannan tura, wato tura da ke shirin kwashe al'ummarsu a cikin jamhuriyar?
To watakila kafin mu kai ga dalilin kwashe su daga ƙasar, ya kamata a yi dubi game da yanayin tsaro da ake kwashe waɗannan mutane, kasa halin da ake ciki a birnin Yamai. To da dama dai ƙasashen na Turai sun yanke shawarar kwashe mutanensu daga Niger ne bayan da suka samu amincewar sojojin da suka aiwatar da wannan juyin mulki. Saboda haka wato ana ɗauko turawan daga cikin gari ne tare da rakiyar jami'an tsaron jamhuriyar Niger, sannan kuma da turawa na waɗanda ake ganin cewa sojojin Faransa ne domin yin wannan aiki.
To ko kawo yanzu za a iya cewa jiragen kwashe waɗannan mutane sun isa a birnin Yamai ko suna kan hanya ne?
To ana iya cewa kawo yanzu an tabbatar da akalla akwai jirgi ɗaya da ya isa a birnin Yamai, wanda kuma ake jin cewa watakila ɗaya ne daga cikin jiragen da za su yi wannan aiki na kwashe waɗannan mutane daga Nijar ɗin zuwa ƙasashen su na asali.
Amma waɗannan dalilai da ƙasashen Turai suka bayar da nuna cewa akwai buƙatar kwashe mutanen daga jamhuriyar Nijar, me suke nufi kenan?
To kamar ka san tun lokacin da aka sanar da wannan juyin mulki da kuma taron ƙungiyar ƙasashen yankin yammacin Afirka, wato ECOWAS ko kuma sai dai yawo, ake fargabar cewa akwai yiwuwar wa'adin da aka baiwa su waɗannan sojojin su miƙa mulki ga demokaradiyya zai iya kasancewa sila ta samun rikici ko kuma yiwuwar yin amfani da ƙarfin soji akan ƙasar ta Nijar. Saboda haka turawan suke ɗaukar matakan rigakafi na kare mutanen su.
Haka. To Abdulkarim Ibrahim Shikala, idan akwai ƙarin bayani zuwa labaranmu na gaba za a je ci gaba.
To madalla.
Yanzu haka dai ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta naɗa tsohon shugaban tarayyar Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar a matsayin shugaban tawagar da za ta je jamhuriyar Nijar gobe Laraba domin ganawa da sojojin da suka yi juyin mulki. Wata majiya daga ECOWAS ko sai yawo da ke Abuja ta ce daga cikin waɗanda za su shiga tawagar har da mai alfarma sarkin musulmin tarayyar Najeriya Muhammad Sa'ad Abubakar. Ƙasashen wato Burkina Faso, ko kuma na ce 'yan Najeriya mazauna jamhuriyar Nijar, sun gargaɗi gwamnatin ƙasar da ta kauce wa jagorancin amfani da ƙarfi wajen kai harin soja da wato kan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙarƙashin umarnin ECOWAS. Umar Sani daga Agadas ya haɗa mana rahoto.
Yarfi, jin haushi da kuma takaici su ne ire-iren kalaman da ke hitowa daga bakin wasu 'yan Nijar kwanaki bayan kalaman shugaban Najeriya kuma shugaban ƙungiyar zattaswar ƙungiyar ECOWAS kusa da yawo.
Wannan ba abu ba ne wanda ya dace, saboda muna da alaka da 'yan uwanmu 'yan Najeriya wanda muke zaune da su a nan ƙasar Nijar. Ya iya da abin da ke cikin ƙasar shi wanda ya kamata ya gyara. Akwai talakan suna cikin matsala.
Abin da muke fata, 'yan Nijeriya su ne 'yan ƙasa su ja mashi kunni akan wani abu, saboda yana so ya ɓata alaƙa mutum iyaye da kakannu kakannu.
Su ma 'yan Najeriya mazauna Nijar bayyana takaici suka yi.
Duk da dai lamari ne nasu na manya, amma kamar akwai katsalanda da jagoranci ne Allah ya bashi na ECOWAS, ba ya bashi fawa ta kira da kace za ka yaƙe su ko wani abu. Wannan kuskure ne. Wannan shine abin da zan iya faɗa matsayina na ɗan Najeriya.
Kano Fage. Saboda ni da na jima wannan maganar dan mu tunani muke yi ma ko kwangila ce ya je an so ta Yahudawa. Ita Nijar da Najeriya abu ɗaya ce.
Ranar Lahadin da ta wuce ƙasashe mambobin ƙungiyar ECOWAS kusa da yawo suka lafta jerin takunkuman karya tattalin arziki kan sojojin da suka ƙwace mulki daga hannun Bazoum Muhammad. Efad Emud mai sharhi ne game da al'amuran siyasa a jamhuriyar Nijar.
Yau Najeriya ita ce babbar kawar Niger, ita ya kamata a ce ta shiga gaba domin ta ga Niger, 'yan Niger sun gyara tsakaninsu matsalolinsu ba tare da wata ƙasa ta zo ta nemi kawo rudani.
Ko dai ba komai, yanayin da aka shiga a Nijar ya haddasa rabuwar kanu tsakanin ƙasashen Afirka. Umar Sani, Adarbi Sanat Agadas, RFI Hausa.
Labarin da ke zo mana daga jamhuriyar Nijar na cewa sojojin da suka yi wa madafan ikon ƙasar kutse sun sako ɗaya daga cikin hamshakan 'yan kasuwa, haka kuma na hannun damar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isu, cewa da Alhaji Umar Mai Nasara. Jam'iyyar da aka hamɓarar ta PNDS Tarayya da ke kan mulki kafin juyin mulkin da aka yi wa halattaccen shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, yanzu haka dai akalla ministoci wato na gwamnatin sa bakwai ne ake tsare da su, da suka hada da shugaban kwamitin zartarwa na jam'iyyar PNDS Tarayya Foumakoye Gado. Bayanai daga Burkina Faso na cewa an jiyo karar harbe-harbe a tsakiyar daren jiya a birnin Wagadugu, babban birnin ƙasar, gab da sansanin sojojin sama da ke wannan birni. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
Kamfanin dillancin labaran Faransa ya ruwaito cewa an fara jiyo harbe-harben ne tun da misalin ƙarfe 12:42 na tsakar daren jiya, abin da ake hasashen cewa ya yi kama da yunkurin juyin mulki. Wannan dai na zuwa ne bayan watanni 10 da juyin mulki, kuma karo na biyu a ƙasa da shekara guda a ƙasar ta yammacin Afirka mai fama da ayyukan ta'addanci. Har yanzu dai babu wani sahihin labari game da dalilin harbe-harben da ya taso daga gab da barikin sojoji. Idan ana iya tunawa, Kyaftin Ibrahim Traore ya hambarar da gwamnatin Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba, wanda shi ma ƙwace mulkin ya yi daga hannun Roch Marc Christian Kabore a watan Janairun 2022. A waje ɗaya kuma, 'yan sanda a Sierra Leone sun ce sun kama mutane da dama, ciki har da sojoji, waɗanda ake zargi da kitsa hare-hare a daidai ranar zagayowar wasu munanan hare-haren da suka yi sanadin mutuwar mutane sama da 30 a watan Agustan shekarar da ta gabata.
Rahotanni daga jihar Borno da ke Najeriya sun ce mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun hallaka manoma 10 ta hanyar fifille musu kawuna a cikin gonakinsu da ke ƙauyen Kawuri na ƙaramar hukumar Konduga. Wannan matsala na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ke baiwa manoma umarnin damar sake komawa a cikin gonakinsu ko kuma mayar da martani akan hare-haren na 'yan Boko Haram. Daga Maiduguri ga Binyamin Yusuf ɗauke.
Mayakan Boko Haram sun farfado da hare-haren da suke kaiwa musamman akan manoma a 'yan kwanakin nan, inda suke bin manoma har gonakinsu suna hallaka su. Wannan yanayi da ya haifar da barazana ga harkokin noma a yankin da aka yi fama da matsalolin yunwa da tsadar abinci sanadiyar rikicin Boko Haram da aka kwashe shekaru 14 ana fama da shi. Wannan ne yasa gwamnatin jihar Borno ta nuna damuwa kan makomar ayyukan gona, ganin ana mayar da 'yan gudun hijira da nufin noma abincin da za su ci. Bisa wannan nema gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Umara Zulum yanayin manoma su jajirce kar su gudu kuma su tsaya su kare kansu daga tsirarun mayaƙan waɗanda wasu ko makamai ma ba su tare da shi.
Mutum ɗaya biyu ba da wani abu ya zo ya kashe mutane gudu biyar, shi ma ba da wani abu kirki a hannun mutane ɗari ne, ai ba zai yiwu ba. Dole mu tashi mu tsaya. Gwamnati zai taimaka, na kira mutane su ma su tashi ya sare kansu kuma za ta taimake su insha Allah.
Ga ra'ayin wasu daga cikin manoman jihar Borno kan wannan bukatan da gwamna ya nema.
Gwamnan Borno mutum ne jari, to amma ka sani fa cewar ka lalle kare kai na da matuƙar muhimmanci, to amma lalle ya zama dole gwamnati ita ma ta tashi haikan wajen taimaka domin kare rayukan al'umma.
Sunana Muhammadu Yusuf. Kare kai yana da kyau. Ga yanzu wayansu da aka ce su fito su kare kansu sun samu daman wata manufa kuma daban. Amma hakan shawaran da ya fara din yana da kyau. Allah ya daɗa kare mu.
Sai dai masana tsaro na ganin ko da za a nemi manoma su kare kansu, akwai buƙatar a samar musu da horo, kamar yadda Maijo Bashir Garma mai ritaya ya bayyana.
Tun da ya ba da wannan shawara, ya kira manya-manyan su a horas da su, su kuma su je ƙasa-ƙasa can wurin manoman ba tare da wai cewa wai a shiga wai wani combat ko wani yaƙi ko wani abu haka na dabaru ne ai.
Masu fashin baki kan harkokin yau da kullum na gani akwai buƙatar ƙarfafa tsaro da kuma ba da kariya ga manoma maimakon a neme su su kare kansu da kansu. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Gwamnatin Senegal ta sanar da rusa jam'iyyar Pastef ta jagoran 'yan adawa Usman Sonko bayan da aka kama shi tare da tsare shi bisa zargin shirya wa ƙasar zagon ƙasa. Sanarwar da wannan mataki ya haifar da barkewar tarzoma da ta yi sanadiyar mutuwar mutane biyu kenan. Ousseynou Ly na jami'i ne a jam'iyyar ta Pastef ya bayyana matakin a matsayin wanda ya saba wa ka'ida.
Cette décision n'obéit à aucune logique démocratique. Toutes les voies de recours national, international seront explorées.
Wannan mataki ne da ya yi hannun rigar dimokuraɗiyya. Saboda haka za mu yi amfani da duk wasu hanyoyi na doka domin ƙalubalantar matakin.
À chaque fois qu'on va faire des élections, Macky Sall, avec sa justice, se sont toujours employés à décider qui sera candidat.
Mun lura cewa a duk lokacin da za a je zaɓe, Macky Sall zai yi amfani da ɓangaren shari'a domin tantance waɗanda za su tsaya takara da kuma waɗanda ba za a bari su shiga zaɓen ba.
Recours national, international seront explorés. Candidat ou qui ne le sera pas. Et il n'y a jamais eu des élections où Pastef est allé seul.
Wannan ne ya sa a zaɓukan da suka gabata, jam'iyyar Pastef ba ta taɓa tsayar da ɗan takara ba, sai dai kawai da ƙulla ƙawance da wata jam'iyya.
Pastef a toujours les recours national, international seront explorés.
To a wannan karo dai ba za mu amince ba.
Évoluer dans le cadre d'une coalition.
Za mu ci gaba da Gwagwarmaya domin 'yantar da Usman Sonko da kuma tabbatar da cewa ya tsaya takara a zaɓe mai zuwa.
Nous ne Nous ne serons pas faibles, nous allons nous battre pour que le président Ousmane Sonko retrouve sa liberté et qu'il puisse candidater à l'élection présidentielle et remporter ces élections à partir de février 2024.
Kuma muna da yaƙinin cewa zai lashe zaɓen da za a yi a watan Fabrairun shekara mai zuwa.
Wato Hussein Lee kenan, ɗaya daga cikin jami'an jam'iyyar Pastef a ƙasar Senegal. Dubban 'yan gudun hijira a yankin Darfur na ƙasar Sudan ne ke ci gaba da kwarara zuwa cikin ƙasar Chadi domin tserewa yaƙi da kuma hare-haren ƙabilanci da ke ci gaba da wakana a wannan yanki da ke yammacin ƙasar Sudan da ya haɗa kan iyakar ƙasar ta Sudan da Chadi, inda ruwan sama da ake ci gaba da shatatawa kamar da bakin ƙwauraya ke ci gaba da ƙarewa a kan wato 'yan gudun hijirar da suke laɓewa a ƙarƙashin tantunan da aka samar masu waɗanda ya zamanto suke kaɗan. Yaƙi tsakanin wato ɓangaren sojan ƙasar Sudan da kuma wato rundunar kai ɗaukin gaugawa na ci gaba da ƙazancewa duk da shiga tsakanin da ƙasashen yammaci da kuma Saudiya da Masar ke yi wajen.